Gaba da gugan nan.
Oga, ina yi.
Ini nake wa ba komai kike ba wallahi.
Tun safe.
Ya? Ki ja na.
Oga, waya aka yi ne?
Ya aka yi? Na hina ko ruwa kuka sa masa?
Ruwa kuma, oga?
A to ba gashi ba ina gani. Haba. Abu sai ka ce wasan yara, ai ta famar sa abu ina ta wannan. Ja ɗaya nake wa abun nan. Ja ɗaya nake masa, in dai ma ja ɗaya. Wallahi in dai ma ja ɗaya zaki ga ya tashi. Amma gaba ɗaya abu ya rikice duka. Na rasa yadda zan wannan. Ki daina murɗa saboda kan hannuna ya shiga nake tsoro. In na ja sai ki murɗa. Wai Allah na Ya ya.
Inna lillahi. Oga, lafiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin ga ki dartse min hannu.
Inna lillahi wa inna.
Wannan wata irin masifa ce ina
Sannu, sannu.
Wani irin oga sannu.
Ke ma dai kin san halin shi.
A'a, halina kuma kamayya. Ya za ta ce dan daɗe min hannu kuma sannan ki ce ta san halina.
Ba haka na ce.
Da Allah in za ki dinga murɗa in na tayi na sa wannan. A'a, to ke me kike jira, me kike anan? A kina kallon mu kin kura mana ido. Da Allah zo da Allah.
Ba iyawa ba zan
Wallahi sai kin ja. Kin ga gafara komona. Komona. Allah sai kin ja. Allah sai kin zo kin ja injin nan. Allah sai kin tashe shi.
Oga, ba ta jin daɗi.
Wallahi ta tashe shi. Allah.
Oga, ciki na ne yake ciwo, kuɗi zaka bani in je in sai
Ba wani cikin ki da yake ci. Allah yunwa kike ji, yunwa kike ji.
Tun kan ki zo na gaya
Kuma mai wake da shinkafa ba ta zo ba. Ki bari mai kunun nan in zaki sha kunu ki karɓi kunu ki sha. Amma wallahi sai kin tahi injin nan ba ruwa na da wani wannan. Ki zo ki ja na ce.
Ba zan iya.
Wallahi sai kin ja. Komo na. Zo ki ja. Sai in sa wajen wannan in danne wannan in ja cak din. Saboda tun da sai wahala ake ta yi. Abu ya ƙi tashi. Ki riƙe. Na ce ki ja ki ja. Na ce ki ja ki ja saboda kake kuskure ki je ki ja mun matsala. Kin ga abun da tun da ya ƙi tashi. Na ce ki ja ki ja ina zuwa. Yawwa. Ja mu gani ja. Ja mana. Wala!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Oga, lafiya?
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh?
Allah shi ƙara.
Eh?
Cewa na yi sannu ya haƙuri.
Kina ji kin ce Allah ya ƙara in ce billahi kin ga jiki kin ga ta can jiki gurin ta ga ta can jiki ki karɓa 50 a hannunta. Ka aka mun kuɗi na. Wannan masu ke ga ta nan nace ga ta nan. Da Allah ba ta 50 da Allah kan karɓi kuɗi da Allah. Wannan masifa har ina. Ko an tara ko gayyan yuyuyu. Wannan motar ma wani fenti aka ce za a yi mata?
Fara ce.
Eh?
Fara ce.
Farin fenti ai fentin sojoji ko aka ce za a yi. Ko kuma ita ba soja bane ne.
Ni dai fara ka ce yi.
Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar haɗawa da sarrafa magani na addinin Musulunci na Alhikima Medicine. Ina yi wa al'umma fatan alkhairi. Cibiyar mu ta Alhikima cibiya ce da ta shahara wajen sarrafa magunguna na gargajiya su koma magunguna na zamani da ma magunguna na addinin Musulunci domin warkar da cututtuka da suke damun al'umma. Muna ba da magani na kowace irin larura da izinin Ubangiji. Babban ofis ɗinmu yana nan a birnin Kano, a nan Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, ko kuma a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union, ko kuma a birnin Maiduguri inda muke a Gomari kan hanyar Damaturu kusa da Airport Junction, ko kuma a birnin Jos, jihar Plateau, inda muke a nan Katako Junction, a nan Rabbinallahu Plaza. Cibiyar mu ta Alhikima tana da manya-manyan rassa masu yawa a Najeriya. Haka kuma a jamhuriyar Nijar muna da ofis a babban birnin Yamai a nan unguwar Lasagungu kusa da Estasiyon Babaji, ko kuma a garin Maradi inda muke layin Kamfala saman benen Tasu Ukomma, ko a birnin Damagaram, ko kuma a birnin Tawa. Cibiyar mu ta Alhikima kuma tana iya aika wa mutum magani a duk inda yake a faɗin duniya.
Kuma muna da manya-manyan rassa a Najeriya. Idan ka tuntuɓi wannan lambobin waya na cibiyar Alhikima, za ka samu inda rassanmu suke da izinin Ubangiji. Wannan cibiya ce wacce ta shahara wajen ba da magunguna akan duk wata larura da take damun al'umma. Za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin wayar mu kai tsaye ko kuma ta manhajar WhatsApp domin tattaunawa da mu akan matsalolinku. Ni Abdullahi Alhikima ina yi muku fatan alkhairi, ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana lafiya da ma zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bani. Bani. Kai. Wawa ma ya ɗauki wannan mutumin a nan gurin ne? Ina oga?
Me faru?
Hauka kake yi? Ina aiki kana kallo na, me kake, uwarka kake kallo?
Ban ji ki ba ne, ni ban ji kin ce miƙo miki
Tun da ka zo gurin nan ake samun matsala a garejin nan. Tun ɗazu ina aiki ina ka bani abu ka bani abu kana kallo na, me kake kallo?
Ki haƙuri.
Tun da ka zo gurin nan ake samun matsala a garejin nan. Daga wanda ta ce ta ga wucewar mutum, sai wanda ta ce ta ga inuwan mutum, sai wanda ta ce tana bayi kana leƙa ta. Yanzu ni ina aiki kana kallo na, me kake kallo?
Ni ki haƙuri, ba zan ƙara ba dan Allah.
Wai ina matan gurin nan ne?
Ki haƙuri, ungu ga 18 dan Allah. Ba abin da nake.
Miskinin banza, miskinin hofi, sai ka bi gurin nan sai na yi maganin ka. Ina kuke?
Ki haƙuri, wacce zan baki, wacce lamba nawa? Lamba nawa ya haƙuri.
Ina kuke ne?
Ki haƙuri, lamba nawa zan baki, gashi kunce kunce, ya haƙuri.
Kai, har yanzu wannan mota ba abin nan ba. Ya kamata a ce an yawwa. Me ya faru kuma? Na ji ce yawwa.
Yauwa, dama ina son ganin ka.
Eh. A'a, gani?
Magana ne na ji ana yi a garejin nan akan ka.
Eh.
Akan yaran wajenka, yaran ƙarƙashinka.
Eh.
Kaga baka bari yaran nan su huta. Aiki in suka fara yin shi tun safe ba ƙaƙƙautawa. Dan Allah dan Annabi ka rage. Ka rage azabtar da yaran nan.
To, misali da kike ta wannan zakwaikwaiwan magana, su waye suke maganar tawa?
Amma kai kullum ka ƙi ka gane.
Su waye?
Gabaki ɗaya garejin nan babu wanda bai san ka ba.
To ina ruwana da su?
Babu wanda baya magana.
Ina ruwana da su? Kuma yara dole sai na ladabtar da su. Iyayensu ne suka kawo su su nemi abinci a gunmu. Kuma dole mu ladabtar da su mu koya musu aiki. Wani abu akai?
Haba, ko aiki suka zo yi, ka duba fa duk faɗin garejin nan kowa mai gidan shi ya sallame shi ya je ya zauna ya huta.
To na fahimci.
Zuwa ɗan wani lokaci, amma kai idan yara suka fara aiki sai ka ce injinaye, haba dan Allah dan Annabi. Injinaye?
A to na fahimce ki. Ai daga ganin yadda kike magana ba wasu ne suka yi magana ba, ke kika shirya ta.
Ni babu abin da na
Ke kika shirya kuma ba abin da zan canja wallahi. Wallahi ba abin da zan canja. Allah. Ba wata shawara da zaki ɗauka ki ba. Allah bari ki ji na gaya miki.
kamar ya magana ta ce na shirya ji ne ana faɗa, kuma bai kamata a ce yanda muke da ni da kai in kasa kiranka a gefe in gaya maka abin da ake faɗa akan ka ba saboda ka gyara.
Ke kika shirya wallahi. To ba za a ba wani a gefe nan ne a gefe ga mutane na suna ji. Ba za a canja ba wallahi.
Kai ka ɗaga murya.
Wallahi ba zan canja ba.
To shikenan, tunda baka son gaskiya.
Eh.
Allah ya baka haƙuri tunda baka son gaskiya.
Ba wani na san wannan sharrin rabujan wuya ne. Na san ba laifin ki ba ne wannan. Wallahi laifin rabujan wuya ne. Allah ita take haddasa wannan wutar. Kuma wallahi dama mun sa kafar wando ɗaya da ita. Saboda tsabar rahin mutunci sai a wannan ka na wannan abin. Ni Allah na tuba sai farla ne makiya ma yadda su yadda za su yi. Ina zuwa bari in kai.
A garejin mata wa ya sako babin hira, a girma mai ratawa ya nufa ko bai kai ba. Garejin mata, a garejin mata, garejin mata, a garejin mata.
A buga a kwashe. Sannu. Kwana biyu ka ɓoye.
Ya aka kika zo nan? Me ya faru?
Ba dole. Na ci ka shiru, shi yasa ma na zo hannan in same ka.
Me ya kawo ki nan?
To na ji ka shiru shiru, wai kama ba ta shiga.
Saboda to me ya faru?
Kaya ne sun yi ƙasa. Kwata-kwata babu kaya in ji in gaya maka.
Kuma saboda Allah kaya yayi ƙasa sai ki kira ni a waya, sai ki taɓo ni.
Na kira wayanka ne ba ta shiga.
A to ni fa kin san ba na son kowa, ba wanda bai san wannan harkar tsakani da ke. Dan Allah kin san me za a yanzu? Ki haƙuri ki koma, zan zo in same ki.
In dai zai zuwa dai ka tabbata dai za ka zo.
Zan zo mana, zan zo.
Na san halinka.
Kar ki damu, zan zo. A'a, abinda ba na son kowa ya sani zan zo mana. Zan zo in same ki.
Na gaya ma ka daina zuwa kana samu na a garejin nan, ƙwara ka ringa samu na a gida. Garejin nan namu yan hau sun yi yawa.
So ai na je gida bana same ki. Kira waya kuma nakan kira na same ki busy. To hakan yasa nake zuwa garejin saboda me?
Da haka dai ni na fi so ka dinga zuwa kana samu na a gida, ba na son zuwa ka garejin nan, garejin nan namu akwai yan hau.
To yanzu babe, in ban zo na same ki a nan ba, ina zan same ki?
Ke uwar me kike a nan gurin? Ke amma kin yi asara, ki rasa ma wanda zaki kula. Ke wannan busasshen, wannan kandararren, wannan kodaddan.
Ina ruwanka?
Isa aka baki gyaran birki, ke gyaran birki kin ban mu da wuya ko?
Me naka?
Saboda haka, to malam.
Me
To kai waye kuma?
Ni ubanta ne, kakanta ne, ma'ana shugabanta ne a cikin wannan gidan garejin. Saboda haka ina so in gaya maka malam, kar ka ƙara zuwa nan gurin dai kana so ranka ya ɓaci kuma ka ci gaba da zuwa.
Wai ina ruwanka?
Ke zan koɗe ki da tafi wallahi. Ni kike ga wannan maganar? Ana ga kina da ke kin yi asara, ki samu dan mai dan armahi ma a gareji irin mu ɗin nan baka dai abin nan kawai hike na sai ki je ki ebo wannan. A ina kai wannan gurin.
Shikenan, ba wani abu. Zan kira ki a waya.
Hakuri, je ka.
Shikenan, ba komai.
Shikenan. Ka gaida gida.
Ina ki? Da ji kafan mota da alƙur'an nan zan sa haƙorin san baki. Wallahi gwamnati sai na kin dinga kin tura oga kwata kwata, kin nemi ki tura oga kwata kwata. Ai da haƙarƙarin ka zan sa ne maka irin kara billahi la ilaha illa huwa, nuna ma na fi ka rayin hankali. Wannan matan sai mu wai za ci gaba da shi, kaga ci gaba da aikin nan.
Muna yi Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir a ranar 16 ga watan Oktoba. Zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda. A ranar 30 ga watan Oktoba zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange Marhaba Plaza na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano. A ofishinmu da ke kan titin Zuru daidai gadar Dangi SKY Plaza Bene hawan farko shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Ke Indo rigima, garejin nan fa ya tsaya fa. Kin ga shagon gari ma gaba ɗaya wallahi ba kasuwa. Kai, ni wallahi lamarin abun ma kwana bin nan wallahi gaba ɗaya wallahi abun ma har ma yana bani tsoro.
Ke riga ni a zuci ne, na riga ki a zuci, ke riga ni furtawa.
Kin san yanayin yadda garejin nan yake.
Na sani.
In fa ba wai zaki haɗa da ɗan zaki kwana ciki. To, ni yanzu na yanke wa kaina hukunci. To a gaskiya ko da ma zaki ji ana jaje. Rediyon motar can da aka kawo. A to me?
Wai wace motar? Ke ki magana a hankali don Allah kar a ji mu.
Ke, rediyon motar nan da aka kawo. Mukullin motar yana hannuna kuma neman shi ake ruwa a jallo. Amma ba zan bayar ba.
Wai dama ke din nema da ake Indo yana wurin ki?
To ni yar iska ce aka gaya miki.
To, ce ko ba kun ma fi ni sanin me kuke yi a cikin garejin nan.
Yanzu idan na je na cire rediyon sai in mai da mukullin a inda na san nan aka ajiye shi. In ya so an buɗe kawai in ya zo shi mai mota a haka aka kawo.
To ina za mu kai ta?
Inda ake kaiwa.
To ke kin san wurin?
Ke baki sani ba.
Ina baki labari ko kuka san me kuke ni ina na sani.
Ni dai yanzu za ni in yi sallah. In na gama zuwa anjima za mu yi magana.
Wai shine ga sani ga sabo. Indo Indo. An yi ba za a banni a baya ba sallar zan yi.
Ai ni da kike gani na ƙwararre ne ni in dai wajen gyaran jancan ne. Ku gyaran motar da kuke wannan kamfanin naku ya kamata ki dawo wajena domin koya miki gyaran jancan. Yanzu an fi samun kuɗi gyaran jancan.
Ina ne garejin naku?
Nan dai garejin ma ba ya kamata ma in baki ATM ɗina domin ki ga yadda muke samun kuɗin shiga.
A haka?
Eh mana haka. Ai bari in gaya miki ni da kike gani na ƙware wajen gyaran jancan. Ke din yanzu yan sai ki ma. Allah wallahi. Wallahi yan sai ki.
Kina ina?
Ai ni ina san ki na daɗe ina ganin ki. To wannan kuma fa.
Baki ya ce ya kware a gyaran jancan ba shi kansa ai ne jancan din.
Yo ai kai kuma kira furajen aka yi ma.
Ba komai.
Ka ganka. Wai anya wannan mutum ne ko bil adama ne?
Wannan
Kai me ya kawo ka nan wajen?
Ni sosan ki nake. Aure ki zan wallahi. So nake ne wubu da ke.
Ki oga na neman ki.
Waye oga ni ne oga. Ke zo nan mana ke. Kai.
Saurayi.
Yaro ya akai. Daga ina haka? Mutum ne ko aljan gamo ne?
Wannan kai.
Allah da na ganka sai na tuna fatan yadda ne noma bara. Bil adama.
Wannan saurayi ne.
Wannan.
Dan Allah.
Eh ina jin ka.
Kusa da inda kuke aiki.
Eh.
Ba gidan bulo?
To aka ne bulan. Wallahi da na ganka ma yana tuna gini na da ya faɗi bara.
Ba dai gidan bulo wajen da kuke aiki ba gidan bulo?
Wai kai malam ni tambayar da zan ma. Wai amma a garin ku kai ne butun butumi.
Allah limal mulku lillahi wahid qahar.
Innahu min sile yawma tibla sara'ir.
Bima kasabat la zulma inna Allah sari'ul hisab. Abin da yasa kai bazan
Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir bayan Allah ku kuke ganin mu.
Mata ya sako babin hira a girma mai ratawa ya nufa ko bai kai ba. Garejin mata a garejin mata, garejin mata a garejin mata.
Salamu alaikum. Audu Bujimi. Salamu alaikum.
Ah, bewa Allah. Lafiya za ki zo ki ringa irin wannan kwakwasa mutane ƙofa kuma ki tsaya daga baki baki nan lafiya?
Audu Bujimi nake nema ogan ku.
Me ma za a yi miki dalla gafara?
Ogan naku ku yake ogan ku ni ba ogana ba ne yana ina.
Allah gafara can mara kunya da ke. Dalla ke me ka zo yi a miki nan gurin ne? Me za a baki?
Ka kiyaye ni ka ganka?
Dalla
Ogan ka nake nema fa ba kai ba. Ogan ka ma bin magana ta yake yi ba fa ba kai ba ma fa. Ka kiyaye ni.
Yi shiru rabu da ita daga ganin ta fitsararriya ce.
Allah ai ki gaya mata mu
Ai alamunta ya nuna ai. Kawai ki zo ni ki ringa wani oga zo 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 nan oga.
Oga Ka zo wannan fitsararriyar yarinya kai take nema.
Eh ina ga maybe injin ya sauke ne bai hada ba ko?
Kai ku je kan aikin ku mana. Haba kowa ya tafi aikin shi.
Wata gwai wata ga wata kankan sakiya.
Ka tafi kai. Kowa ya je ya aikin shi. Ke ya zaki haka? Ba na gaya miki ba sai kin zo gareji ba ko me zan aika miki da shi?
Kira nawa ne maka kaki daga ni zaka saba wa alƙawari.
Wayan ne baya kusa. Mu je, zo mu je. Mu je mu je mu je.
Zan tona maka asiri kowa ya san me tsakanina da kai.
Da Allah ki mu je, ki mu je mana. Haba, ya haka ne?
A garejin mata wa ya sako babin hira. A girma mai rata.
Na rantsi da Allah ya kabar garejin nan.
Wallahi ba zan bari ba.
Allah garejin nan ko
To in na bari oga ina zani?
Na rantsi da Allah ko da haƙori kake kunce noti Allah ya kabar garejin nan.
Wallahi ba zan bar garejin nan ba.
To wallahi mata zan kawo. Mata zan kawo in zuba a garejin kai din banza.
Mata sun fi mu?
Kai nan kai.
To ni ƙarfe ne kullum kai gidanka.
Yanzu na ji ina mai kuran nan ne.
Yana garejin mai.
Ke ya haka? Ba na gaya miki ko me ya faru kar ki zo gareji ba. Ni ce ki bari ki zauna, ko me ki min waya ko ki min text. Ina gama aiki zan zo. Me ne ina takama da shi ba ke ba? Sai ki bi ni gareji, in ki zo a gareji mutane suna sa ido sosai. Haba da Allah. Me ya faru?
Kira nawa ne ma kai daga.
Oh my good God. Abin da ina so ki sani, na hada aikin wani moto na bari waya kai. Shine na kin kira ni ban sani kin kira ba. In na ga kiran ki bana missing ɗauka wayan ki. Haba da ke ne ina je, haba baby, ki dariya wanda kin saba.
Ina rufa ma asiri, ina zama da kai, ina baka ganewa, so kake in tona ma asiri kowa ya san business ina da kai ko?
Oh my God, da Allah ki yi haƙuri mana.
To in ji kwam, ina kwam dina. Dariyan ma kafin dariyar ta zo.
Oh, ba maganan gwamba.
To.
Na ce zan yi miki transfer yanzu. In kuɗi ne ki fada a waya sai in yi transfer. Ko wannan guri fa ina samun kuɗi sosai.
Ogasa, oga baka da aiki.
Kai, oh my, kai, so nan. So, kin gani abu da ina gudu.
Oga ya samu karuwa. Eh,
Wannan abu ne ba na so.
Kai ka jawo ko ma me?
Wait, wait.
Kai ka jawo.
Kai munafiki ne na sani.
Karuwa kace?
Kai, oh my God. Kai.
Wace ce karuwa? Ni kake cewa karuwa?
Oh my God.
Kana ji na ce min karuwa?
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu ba ne ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family. Sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, tsere ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.